Ta bambanta da duk wata ƙasa wadda Amurka ta saba yi wa barazana. Duba da irin ɗabi'u irin na shugabanninsu da kuma irin ƙarfin zuciyar da Iran take da shi. Sannan kuma ma idan ya ce wai Amerika za ta shiga yaƙi da Iran, to me ake jira kenan? Ai dama wannan yaƙin da ake da Iran da Isra'ila, ai da Amerika ake. Wannan shi ake kira proxy war. Yaƙi ne na bayan fage, wanda kuma duk wanda ya ga irin nau'in makaman ma da ake amfani da su ya san akwai makaman Amerika a ciki. Kuma duk wani abu da za a yi don yi wa Isra'ila gata a Gabas ta Tsakiya, ai Iran ɗin ita ce target, saboda Iran ita ce barazana. Domin idan ka tsaya ka duba, za ka ga a yankin Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa wadda ta tsone wa Amurka makogaro illa irin Iran. Kuma ita Iran yanzu ta kai jallin da ƙarfinta ya wuce a ce an yi mata barazana a halin da ake ciki, saboda tana da babban manyan kamfanoni na ƙera makamai na zamani. Yanzu yau da safen nan ma sai da missiles ɗin Iran, makamai masu linzami, suka dira a birnin Tel Aviv. Kuma duk da irin tsaron saman da ita Isra'ila take da ita, wadda duk duniya babu wata ƙasa wadda take da abin da ake kira effective air defense, ƙarfi na sama, tsarin ƙarfin kare sama irin ta Isra'ila. Amma yau da safe sai abin ya ba da mamaki, yanzu duk Iron Domes nan da ake faɗa da duk wani abu da ake intercepting din missiles ake riƙe su in sun zo, abin duk ya cimma tura. Saboda haka duk wata barazana da Trump da ya a halin yanzu, za su iya amfani da propaganda. Kafofin yaɗa labarai na yammacin Turai tsakanin Europe da America kullum a cikin propaganda ake tun daga rana ta farko wadda aka yi hari Iran din. Don haka Iran ta wuce irin wannan barazana, kuma ko an yi don a tsorar da ita, wannan tsoron ba zai shiga cikin kunnuwan mahukuntan Iran ba ko misƙala zarratin. Ai duk mutumin da ya san America, in dai mutum ba makaho ba ne tun san da ya taso a rayuwarsa kuma kunnensa ba ya ji sosai, ai America ta wuce a ce wai babu hannunta. Kuma ba ni ne na ce ba. Duk wanda ya ga salon irin yadda aka ɗaure wa Isra'ila gindi a Gabas ta Tsakiya, ba sai an gaya maka ba. Kuma wannan matsala ce wadda ta faru shekaru 76 da suka wuce, tun lokacin da a hukumance aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki na 'yan Falasɗina, a wannan yanki na Middle East. Don haka maganan ma a ce wai kai ne kace kowa ne ya ce, ai kamar mu da muka fahimci menene duk abin da zai je zo ta fuskar diplomasiya, ba mu za a ce ba ai mu ne muka ce ba, saboda ai tsarin ne haka. Yau Iran da ba ta yankin Gabas ta Tsakiya, to ba ruwan Amurka da wata ƙasa. Sun yi ƙoƙari sun daƙile tasirin Syria, sun yi ƙoƙari sun daƙile tasirin Iraki farkon can shekara ta 1980, sun daƙile tasirin Iran, suka ɗauki cewa Iran ta kwanta ga baki ɗaya. Daga baya suka dawo kuma suka yaƙi Iraƙin wadda suka ta taimake su, suka yaƙi Iran ɗin. Yau Syrian ba sai al-Assad ai baya nan. Saboda haka duk wani magana ana yaƙin ne saboda a yage Iran daga cikin tafiyar Middle East, duba da ƙarfin da take da shi. Don haka wannan yaƙin da ake, in ka ce yaƙi ne da Amerika da ita Iran ake yi, to ba kai ƙarya ba.